Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu sauraron mu a wannan lokaci, ina fatar tabbat kun sami shigowa wannan lokaci lahiya. Na san da cewa dai kuna jiran ku ji labari na wasan kokowa gargajiya wadda ake yi a nan birnin Abidjan, musamman dai a cikin hili wanda ake cema hili na Palais des Sports a cikin anguwar Treichville.
De l'essence de votre foi, vous apportant joie, sérénité et harmonie.
Yau ini na biyu da ake wannan gumurzu a cikin babban birnin Abidjan. Haka take, kamar yadda kun sani dai, an kwana da 'yan kokowa guda takwas, kuma kowanne daga cikinsu yana ji da kanshi. Amma hira gar nake muku, cikin takwas ɗin nan kai ta yi ta ƙare, guda huɗu ne kawai za mu kwana da su zuwa gobe idan Allah kai mu ranar Juma'a. Daga cikin takwas ɗin an sami guda wanda aka ce muna bai jin jikin shi. Bayan haka aka ce guda bakwai waɗanda kenan su da ake ganin lahiyar su lau, sai aka yi ta walawala. Cikin walawala ɗaya daga cikin su ya ɗauko takardar hutu. Wanda ya ɗauko takardar hutu shine ake kira Abdu Sa'adu, ɗan kokowa na jihar Dosso. Kamar yadda an kai ta kamar haka, kahi uku ne kenan aka yi dan a samu a ga waɗanda ka zuwa tsallakewa wasa ta dab da ta ƙarshe wadda za a yi ga gobe idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, da kuma ta ƙarshe har yau gobe idan Allah ya kai mu ranar Juma'a. Kafin dama in ci gaba da yi muku bayani, zan komo bisa ga wadda kokowa ta gudana. Kokowa dai ta farko ta haɗa Ridwan Bube na Tilaberi da Abba Ibrahim na Niamey, inda Abba Ibrahim ya ce ma Ridwan Bube, "Kai, ka sani lokaci na na nike wannan lokaci." Bai ma ya tsaya da shi ba, wata wata ya yi da shi, ya gwada mai cewar kai a lokacin shi ne, kuma haka ne Abba Ibrahim cikin lokacin shi yake. Masu kallon wasan kokowa gargajiya, kar ku bari ga gobe a kware ku. Ya kamata ku kasance cikin hili ku ga yadda dama Abba Ibrahim idan ya hito 'yan kallo ke kuwa suna jin daɗi, yadda yaro matashi yake wato jijjiga jiki kuma yana jijjiga ƙatti.
Haka, diba, diba, haka, diba, haka, haka, haka.
Ibrahim, Abba Ibrahim, hanka, hanka.
Abba Ibrahim ya kada Ridwan.
Abba Ibrahim de Niamey.
Bayan haka kokowa ta gaba wadda ta hada Mati Sule Guga, wanda ake cema vice champion na ƙasar Nijar gaba ɗaya kenan, ɗan galadima na ƙasar Nijar gaba ɗaya na wannan kokowa wadda ta huce, inda kokowa ta hada shi da Madu Karango, cewa da ɗan Mali kenan. Kai ina ɗan Mali a ko ɗan Nijar ai sai da gaske, balle ɗan Mali. Nan take Mati Sule Guga ya goge Madu Karango ɗan Mali. Kai bai isa komi ba, ina ko jiya ai na wani ce cikin maza ya ratsa, amma kuma da sa'a.
Mati Sule de Niger.
Mati Sule ya kada Madu Karango. Tahiru, da kai da Jamilu ku yi ta hidi.
Wasa ta gaba wadda ta hada Mansur Isa L'homme fort de Diffa, kamar yadda kun sani mutum ne wanda ka hemi dubara a sai ya ɗauko abin nan da dama kake takama da ita har kai tsaye da ita, to tabbat sai ya ɗauke guda ko kuma ya ɗauke duka biyu. Nan take ta hada shi da Laminu Mai Dabba, tsohon ɗan kokowa kuma tsohon champion, kamar dai ina ganin ko karo biyu yana ɗauka takobi da suna Agadez. To insha Allahu tsohon champion wa inda matasa suke sai da yi haƙuri, dole ne, dole ne, dole ne wato Laminu Mai Dabba dama ya bada baya. Ko da an ka jima dama an ci bayar Laminu Mai Dabba ta ɗaya diba ya gani ya ce kai, ya ce abin ga dai la cizo na kar in ɗaga sama, bari in zama da kai sannu sannu. Kun ga yadda kokowa ta kaya ta ranar yau Alhamis 11 ga watan Avril na wannan shekara ta 2024 wadda ake yi a cikin birnin Abidjan, ƙasar Cote d'Ivoire.
La ilaha illallah, Mansur Isa ya ci baya, amma wallahi Laminu tsohon ɗan kokowa na. Mansur Isa ya ci baya, ya ci baya, ya ci baya. Wallahi Mansur ya kada Laminu Mai Dabba. Mansur Isa ya kada Laminu Mai Dabba.
Wasa ce haka nan ta gada. A wasa haka nan